أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 16 ga watan Rabi'u al'akhir, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1445 ko da shida ne da biyar, wanda ya daidai da 31 ga watan goma miladiya 2023, wanda muke gabatar da karatun littafinmu na La ilaha illallah na Malam Abu Abdullah wato Ibn Rasalan, daga wannan masallaci mai suna Masjidu Umar bin Al-Khattab da ke unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Yau za mu yi darasi na 58 a cikin wannan littafi namu, wanda muna bakin boda, wanda insha Allahu ta'ala a ƙarshen karatu za mu ji littafin da zai mai gurbin wannan littafi bayan mun sauke shi. Ubangiji maɗaukaki muke roƙo ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa, ya kuma sa mana shi a cikin mizaninmu. Idan ba a na 112, inda ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman فقال ادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة، فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. متفق عليه واللفظ للبخاري. Hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman, ya aiki sahabi Mu'az ibn Jabal zuwa ƙasan Yaman domin yaɗa da'awa ta musulunci, saboda ya je ya kirayi mutanen da ke rayuwa a wannan guri, saboda addinin gargajiya da addinin Kiristanci ya yi mamaya a wannan gurin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ƙa'idoji na abin da zai yi idan ya je, ya bashi hanyar da zai bi wajen isar da da'awarsa. Faƙala ce da shi, idan ka je, farkon abin da za ka yi, ud'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah, ka yi musu da'awa, ka kira su, ka tallata musu kalmar shahada akan cewa babu wani abin bautawa Bisa ga cancanta face Allah shi kaɗansa, ba shi da abokin tarayya a komai, babu mai shiga aikin Allah subhanahu wata'ala. Ka yi ƙoƙari ka cusa musu wannan kalma ta shiga zuciyarsu, su fahimci ma'ananta, su santa, su gaskata ta, su yi aiki da ma'ananta. Saboda shi balarabe wanda yake magana da harshen larabci, fahimtar wannan kalma ba za ta yi masa ma'ana, ba za ta yi masa wahala ba. Shi yasa larabawan Makka Allah Maɗaukaki yake gaya mana cewa innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Yawa, duk sanda aka ce da su su ce la ilaha illallah, sai su ɗora girman kai. Me yasa? Dan sun san ma'anan kalmar. Wallahi sun san ma'anar kalmar. In dai ka ce la ilaha illallah, to yanzu ka rushe. In ka ce la ilaha, duk wani abin da ake bautawa yanzu ka buga masa guduma, ka rushe shi, ka rugurguje shi. Ka dawo ka ce illallah, ka tabbatar da bauta ga Allah. Ma'ana kenan duk wanda ya fahimci wannan kalma, ba wanda za a bautawa sai Allah, ba wanda za a dogara da shi sai Allah, ba wanda za a yi fata wurinsa sai Allah, ba wanda za a ji tsoronsa sai Allah, ba mai amfanarwa sai Allah, ba mai cutarwa sai Allah. To ka gaya musu wannan kalma, kuma ka gaya musu wa anni rasulullah, ni kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗan aiken Allah ne, Allah ne ya turo ni da wannan saƙo. Idan ka yi ta kiransu akan wannan, fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka yi maka biyayya akan haka, suka fahimci la ilaha illallah fahimta na yankan shakku, to daga nan sai a fara ɗora gini. Wannan shine foundation. Duk abin da za a ɗora shi babu foundation to baya tabbata. In kuma ya tabbata to akwai haɗari, ba zai yi ƙwari ba, ba zai daɗe ba, zai rugurguje ya lalace. Da haka kenan musulunci, duk mutumin da yake faɗin la ilaha illallah bai fahimce ta ba, to sallarsa amfaninta kaɗan ce in ma ya yi sallar. Saboda za ga akwai wanda yana sallah, yana azumi, yana zaka, amma yana ta'amali da bokaye, wani yana ta'amali da aljanu, a wurinsu yake neman arziki, a wurinsu yake neman haihuwa, a wurinsu yake neman taimako, a wurinsu yake neman ya ci kujerar siyasa. Duk wata buƙata yana da wani wanda yake ganin in bai tsaya masa ba ya faɗi. To kaga sallah a wannan bigiran ba ta yi rana ba, azumi ba ta yi amfani ba, haji bai yi amfani ba, sadaka bai yi amfani ba, saboda me? Tushen bai ginu ba. Da haka annabi ce in ka kira su zuwa ga wannan kalma, suka fahimci ma'anarta, suka tabbata kuma lallai ni manzon Allah ne, to daga nan sai a je mataki na gaba. Fa'alimhum, ka sanar da su, ka gaya musu, ka karantar da su, annallaha aftarada alaihim khamsa salawatin, cewa lallai Allah ya wajabta salloli biyar a kansu, fi kulli yawmin wa laila, a kowace rana da kowane dare Allah ya wajabta sallah na farilla guda biyar: asubahi, azahar, la'asar, maghariba, isha'i. Ka koya musu sallah da lokacin sallah da yadda ake yin sallah. Kenan ka dubi mahimmancin sallah, amma ita ta zo a mataki na biyu. Saboda me? Saboda addinin musulunci an gina shi ne mataki bayan mataki. Sai matakin farko ya zauna, sannan mataki na biyu ya biyo baya a ɗora shi, kamar yadda ake ɗora gini. Fa'inhum ata'uka lidhalik, in suka yi maka biyayya akan haka, suka yadda, suka gane, fa'alimhum, ka sanar da su, annallaha aftarada alaihim sadaqa fi amwalihim, lalle Allah ya wajabta wata sadaka a cikin dukiyarsu.
Ita ce zakka. Allah ya wajabta zakka a cikin dukiyoyin da ya ba su, wadda kuma dukiyoyin da ake zakka sanannu ne, ba ma kowace dukiya ba ce. Yawa, dukiyoyi ne sanannu, kuma abin da ake karɓa wani abu ne wanda in ka kalli abin da aka bar maka ka iya cewa ba a taɓa komai ba. To amma saboda ba bakere irin na bil'adama da yadda shedan yake kururuta masa talauci, da yadda shedan yake raɗa masa abin da bai kamata ba, sai ga mutum yana tsoron ya ba da zakka, bai san wannan zakan tsarki ce ga dukiyarsa ba, tsari ne ga dukiyarsa. Allah zai ba shi kariya ta inda baya tsammani. Yace tu'khadhu min aghniyaihim, za a karɓi wannan zakkan ne daga hannun mawadatan cikinsu, ba wai kan kowa da kowa ba ne, a'a sai mai wadata. Idan an karɓa kuma wa turaddu ala fuqara'ihim, sai a maida ta izuwa ga talakawan cikinsu. Kenan wannan ya nuna ashe zakka in aka fitar da ita a gari, a ƙa'ida talakawan gari ake ba, ba za ka ɗauka ka kai ƙauyenku ba, yawa ba za ka ɗauka ka kai kan gari ba, in ba wai mutane sun wadata ba ne ba. Kenan wannan ya nuna mana addininmu addini ne mutakamilul jawanib. Kafin wani ya zo ya yi kururuwan yaƙi da talauci, tuntuni addinin musulunci shekara 1445 ya wuce gurin. Kuma wallahi inda ana ba da zakka irin zakkan da Allah ya wajabta wa masu kuɗi su bayar, lallai da an samu ƙarancin talauci a cikin al'umma, da an sami ƙarancin cima zaune a cikin al'umma. Kenan muhallin shahid a hadisinmu da malin ya kawo yana so ya nuna mana cewa farkon ginshiƙin musulunci, farkon da'awar annabawa da Allah ya turo duniya shine su kirayi mutane zuwa ga wannan kalma ta la ilaha illallah. Wannan hadisi muttafaqun alai wal lafzu lil Bukhari. Sai malin ya ce fil hadith, a cikin wannan hadisin da muka karanta shi yanzu yanzu, bayanu tariqatir rusul, mun ji bayanin tafarkin manzannin Allah, hanyoyi na manzannin Allah, wa annahum awwala ma yabda'una bid-da'wa ila shahadati an la ilaha illallah, wa annahum su manzannin Allah awwala ma yabda'una bid-da'wa, farkon abin da suke fara da'awa da shi, farkon abin da suke fara kiran mutane zuwa gare shi shine ila shahadati an la ilaha illallah. Manzannai gaba ɗaya min ladun Nuhin alaihi salatu wassalam ila Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, farkon abin da suka kira mutane shine la ilaha illallah. La ilaha illallah. Li'annaha al-aslu, domin kalmar la ilaha illallah, shahadatu an la ilaha illallah ita ce tushe, wal asasu ita ce ginshiki, allazi yubna alaihi dinu, wanda a kansa ake gina addini. A kansa ake gina addini. Duk wani sallah da zaka zo ka kwadaitar da mutane azumin nafila, ka kwadaitar da su qiyamul laili, ka karanta kwadaitar da su sadaka, falalan waye, in dai la ilaha illallah bata girku ba, to wallahi akwai kurin kusuwa. Kuma da yawa me ya ja musulmai yau suke shirka da Allah? Suna faɗin la ilaha illallah ba su santa ba. Suna faɗin la ilaha illallah, ayyukansu na cewa ƙarya kuke yi. La ilaha illallah daban ni daban. Don haka wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce tushe, ita ce asali wadda addini yake ginuwa a kansa. Fa'iza ta haƙaƙat shahadatu an la ilaha illallah, idan la ilaha illallah ta tabbata, shine fa'iza ta haƙaƙat shahadatu an la ilaha illallah, idan la ilaha illallah ta tabbata da ma'ananta da ƙa'idojinta da muka karanta, fa innahu Yumkinul bina'u alaiha bil umuri al-ukhra. To a lokacin zai yiwu a yi gini a kanta bil umuri al-ukhra, da sauran al'amura, in dai ta zaunu. Wato da yawan musulmai wallahi ba su san gatan da Allah ya musu ba. Allah ya yi ka musulmi, to ya kamata ka zage dantse ka nemi sanin kalmar da kake furtawa. Ka san falalan tauhidi kuwa? Wato wannan kalma idan ta zaunu a zuciyan bawa yadda ake bukatan ta zaunu, ya fahimce ta kyakkyawan fahimta, ya yi aiki da ita game da abin da ta hukuntar, ƙarancin aiki a addini ba zai cutar da kai ba. Ƙananan sabo ba za su cutar da kai ba. Ba fa nake ka je ka yi sabon ba ba. Ehe, ƙananan sabo wallahi ba za su cutar da kai ba. To amma kalmar ba ta zaunu ba, kai dai ka tashi ne inna wajadana aba ana ala ummatin. Eh, haka muka tashi a gidanmu musulmai, ana sallah, ana azumi, ana la ilaha illallah. Me ma'anar la ilaha illallah in ka faɗa baka sani ba. Shi yasa sai a zo ana ce ma la ina ma'anar la, wai la ina ma'ananta, la khaliqa wala razika illa huwa rabbul ibadi. To Abu Jahil ma ya yarda da wannan. Wallahi nan ba ita ce la ilaha illallah ba kwata kwata. Na rantse maka da Allah, kafirai da Qur'ani ya sauka a zamanin su, wallahi sun yadda sama Allah ya yi ta, sun yadda Allah yake da ƙasa, sun yadda Allah ke zub da ruwan sama, sun yadda Allah ke fitar da tsirrai, sun yadda Allah ke rayarwa, Allah ke kashewa, Allah ke azurtawa, Allah ke kaza. Wallahi ba a yi jayayya da su a wannan ko misqal zarratin ba. Duk inda ka ji wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah, wala in sa'altahum man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim la yaquluna Allah, wala in sa'altahum man bi yadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi la yaquluna Allah. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون لله. Wallahi duk wannan maganar da kafirai ake. To amma ka sa abin mamaki, yau a musulmai akwai waɗanda suke cewa shehunnai na halitta suna kashewa, ko babu? Masu wannan maganar su waye? Sa Abu Jahil ne ko musulmai? Me ya ja? Jahiltar kalmar. Wato in kaga an zauna lafiya da kai ko, to baka koyar da tauhidi. Da ai malamin nan ina son karatun shi, to ba tauhidi kake koyarwa ba. Koyar da tauhidi in baka ci ubanka da zagi ba. Allah wallahi tallahi koyar da tauhidi ka sha mamaki. Da yawan musulmai, irin musulman da muke da su a yau, wallahi da yawan su mushrikai ne. Kuma me ya ja musu? Jahilci. Me ya ja musu? Sun ki su je su koya, sun ki su je su zauna inda ake koyarwa su koya. Yaushe za a yi addini da ka? Ai kai ka san maganin addinin nan ya wuce wasa. Allah ya turo annabi sukutun da guda, banda shekarun haihuwansa, shekarun aiki, shekara 20 ɗaya har da uku. Haka kawai yanzu kai ka zo ka sara a tsakiya. A kai ka wallahi in ka yadda da wannan, wallahi kaza ta fi ka hankali. Don haka kenan sai idan wannan kalma ta zaunu, sannan sauran ginin zai zaunu. Malin ya ce, amma idza lam tuhaqqiq shahadatu an la ilaha illallah, amma idan kalmar shahada bata tabbata ba, bata zaunu a zuciyan bawa ba, to fala fa'idata min baqiyatil umur, ba wani sauran amfani cikin sauran al'amuran. Wallahi ba, wallahi karyewan sallah kai ruɗe ka. Kana sallah, kana ɗaura guru, kana ɗaura daga, kana rataye wasu abubuwa, ana gaya maka maganin kasuwa, ana gaya maka maganin ɓarawo. To ai kai ne ɓarawo, kai ka je sata sai satan ta sace ka. Kuma wallahi barin gaya maka, da yawan wayannan takardun da ake liƙawa mutane ko, wallahi da za a ɓare za ka sha mamaki, za ka sha mamaki da hankalinka. Ba a ajiye maganin ilimi, wallahi ba za ka yi daka liƙa wannan ba a jikinka ba.
Amma za a sa fata da kan alhuda-huda ko kan kadangare, a zo da wani takarda, shi kan shi wanda ya rubutun bai san me ya rubuta ba. Wani takarda za ka kawai abin da aka rubuta shinu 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 shinu, ya shi ma'anar shi. Yanzu ko shinin ɗin duka aka kwashe aka bar maka guda uku, ya sunanka? Sha sha sha. To shine shine aka rubuta. Wani kuma za ga wawu wawu a buɗe nan, wawu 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 wawun. To wala mutala a bar mishi guda nawa? A bar mai biyu ya ishe shi ba? Haka ne mana. Aha, wallahi in kana da tauhidi, in ka san Allah, na rantse maka da girman zatin Allah, duk duniya ba wanda ya isa ya ƙwace maka arzikinka, ba wanda ya isa ya mai da kai baya. Ka kaddara wani ya cutar da kai, ya taimaka maka ne wajen faruwan daman kaddaran da Allah ya nufa ya same ka, amma ba shi ba ne. Wallahi in ka san wannan zaka zauna lami lafiya. Wani ya fi ka ci gaba a kasuwa, kar ya daga maka hankali, rabansa ne. Wani ya fi ka farin jini a cikin mutane, wallahi kar ka je gurin wani katon banza wai ka je baka sa, zai bata maka lokaci, zai ƙwace kuɗinka. Ba shi yasa da suka fahimci mutane shashashu ba ne. Yanzu wai ba fulatani ne fa yake neman shaninsa su ƙaru, sai ya je gurin boka sai a ba shi rubutu. Tsakani da Allah wa ya kamata ya sha rubutun? A'a, mai sa dai boka ya ba da rubutu, wa ya kamata ya sha rubutu? Saniya. Ba ita ke haihuwar saniya ba, kai kana haihuwar saniya? To sai a baka rubutu wai kai ne za ka sha kuma shanunka su ƙaru. Wato duk lokacin da zuciya ta kaucewa ubangijinta, duhu take yi, shiga duhu take yi da ɗimuwa. Kuma in Allah ya so jarabtarka, wallahi sai ka ga buƙatarka tana biya, kuma wallahi ba wannan abun ba ne ya biya maka buƙata. Ina fata kuna fahimta. Dan haka malam ya ce idan wannan kalma ta la ilaha illallah ba ta tabbata ba, fala fa'idata min baqiyatil umur. Wallahi babu wani sauran amfani cikin sauran al'amuran, sallaka ba ta da amfani. Fala ta'murin nasa bis salati wa indahum shirkun. Malam ya ce kar ka zo kana wa mutane umarni su yi sallah bayan mushrikai ne. Yanzu so ake su tuba, yanzu so ake su musulunta, yanzu so ake su gane Allah da ake wa sallan waye shi ma tukuna, menene ya wajaba a kansa, a kanka kai game da shi, ka tabbatar menene ya wajaba a kanka game da shi, ka kore masa. Yanzu wannan ake buƙatar ka da shi. Amma kawai sai wani ya zo kawai ɗebo fada'ilul amal, kamar irin wasu masu yawon wa'azi, wasu 'yan tabligi. Ba za a taɓa gaya maka waye Allah, amma za a gaya maka falalan sada zumunci, falalan sadaka, falalan aswaki, falalan rawani, falalan kaza, falalan kaza. Amma fa kai da ake gaya maka wanda ya ce ai wannan abin, kai kanka ka jahilce shi, ma'ana shi Allah. To me amfaninsa? Da ka kar ka zo ka ce wa mutane a yi sallah har ka koya musu wani jilsatul istiraha bayan tauhidin da ake buƙata a zuciyarsu ba su san shi ba. Wala ta'murhum bis-siyami waz-zakati wa silatil arhami wa kaza wa kaza wa hum yushrikuna billah. Kar ka zo ka umarci mutane ku yi azumi, ku ba da zakka, ku dinga sada zumunci, ku yi kaza, ku yi kaza, wa hum yushrikuna billah, alhalin suna shirkanta Allah, alhalin suna shirka da Allah. Akwai wanda ya riga ya kudirce a zuciyarsa duk sanda ya fita da safe yayi karo da makaho ko kuturu babu sa'a. Duk sanda ya je fara shiga kasuwa ya ci karo da wada ranan babu sa'a. Eh sai gajeren ciniki mana. Don haka dole mutane suna da matuƙar tauhidi. Wallahi ‘yan uwa, yadda muke da buƙatuwan tauhidi, mahimmancin abinci a wurinmu, to wallahi ina gaya maka tauhidi mahimmancinsa ya ɗara neman abinci da muke. Wallahi Shine jarin. Ka je wa Allah da tauhidi cikakke, wallahi ka tsira. Me yasa manzo Allah ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna? Ai ba ana kawai ka faɗe ta, a kowa ma zai iya faɗanta, amma mecece ita? A ce yau a matsayinka na wanda ka yi imani da Allah, ka tabbatar da tauhidi, ka yi sallah, ka yi azumi, ka guji shirka, ka guji bid'a, Allah kuma ya taimake ka ran da zaka mutu ka mutu da kalmar shahada, wallahi kai dan aljanna ne. Ko da Allah ya kaddari kana da laifi a kai bawa wuta, ƙarshen lamarinka dai shine aljanna. Shi yasa Malam Abdul Muhammad bin Abdul Wahhab a littafin Kitabut Tauhid ya ce babu fadl tauhid, sai ya ce wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Babun falalan tauhidi, lagwada daga raɓasa na tauhidi da irin abin da kalmar tauhidi ke kankarewa bawa na zunubi. Wato idan imaninka na da ƙwari, wallahi ina gaya maka akwai ƙananan zunubai da in suka yi karo da kai da kansu suke narkewa. Ina fata kun fahimta. Da haka malin ya ce kar ka umarci mutane su yi azumi, su ba da zakka, su sada zumunci, su yi kaza su yi kaza, alhalin su mushrikai ne. Li'annaka lam tad'i al-asasa awwala, saboda kai baka riga ka sanya foundation a farko ba. Yawa, sallah za ta samu gindin zama in tauhidi ya zauna, azumi zai samu gindin zama in tauhidi ya zauna. Malin ya ce wa hadha bi khilafi kathirin min du'atil yawm. Wannan sabanin abin da muke gani daga gurin da yawa daga masu da'awa a yau, ma'ana a wannan zamani. Alladhina la yahtammuna bi shahadati an la ilaha illallah, wanda zaka ga a da'awarsu kwata-kwata ba sa ba kalmar la ilaha illallah da tauhidi muhimmanci. Wa inna ma yad'una an-nasa ila tarkin riba. Zaka an je ana wa mutane wa'azi su bar cin riba, riba haramun ne. Wa ila al-mu'amalatil hasana, ku kyautata mu'amala, kyautata maƙwabtaka, yi wa iyaye biyayya, ikaza ikaza. Wa ila al-hukmi bima anzala Allah, ayi hukunci da abin da Allah ya saukar, mu shari'a muke so, mu kaza mu kaza. Walakin at-tauhid la yadhkuruna. Amma za ga a wa'azin tun daga farko har ƙarshe ba sa ambatan tauhidi, ba a maganan tauhidi. Wala yaltafituna la, kai ko waiwayawa ga tauhidin ba sa yi. Wa ka'annahu laysa mafruḍa, kai ka ce tauhidin ba wajibi ba ne ba. Malam sai ce wa haula, irin waɗannan masu da'awa, mahama ata'abu anfusahum, duk yanda suka kai da wahalar da kansu, duk yanda suka kai da gajiyar da kansu, fa inna amalahum la yanfa, wala aikin su bai da amfani, hatta yuhaqqiqu al-asl wal asas, har sai sun tabbatar da tushen nan, har sai sun tabbatar da ginshikin nan, allazi yubna alai, wanda a kansa ake ɗora gini, har sai ya tabbata. Domin idan mutane suka san wannan kalma ta la ilaha illallah, to wallahi ina gaya maka hatta barna za ta yi karanci a cikin mutane. Wallahi, saboda a lokacin da zuciya take ganin girman Allah, take ganin Allah na muraƙabanta, Allah na ganinta, yana gadinta, ya san motsinta, ya san shiganta, ya san fitanta, ya san kaza, kuma haka ya zauna a zuciyar bawa, wallahi ko ya keɓe da saɓo, zuciyarsa za ta gama in. To amma kawai ya tashi ne da ka, saboda ya tashi a environment na musulmai. Yawa, ya tashi duk gidajen unguwansu, duk danginsa, duk musulmai. Amma ma huwal islam la. Yawa, yadda ya ɗauki musulunci yadda babansa yake yi, ko baban na yi daidai ko baya yi daidai, oho, yadda babansa ke yin addini daidai ne ba daidai ba ne, khalas, saboda haka ya tashi ya gani. To wannan fa ba zai amfanar da mu ba, ƴan uwa masu albarka. Da haka malam ya ce hatta yuhaqqiqul asla, wayannan masu da'awa da suke cewa ayi sallah, ayi azumi, ayi kaza, su yi ko oho da tauhidi, aikin su aikin baban giwa ne.
Ba za su samu abin da suke so ba sai idan sun tabbatar da tushe, wal asas, da ginshiki, allazi tubna alaihi umuruddin, wanda a kansa ake gina al'amuran addini, min hakimiyya, na abin da ya shafi alƙalantarwa da hukuntarwa da ƙur'ani da sunna da ƙa'idoji na shari'a, wa min salatin, na abin da ya shafi sallah, wa min zakatin, na abin da ya shafi zaka, wa min hajjin, na abin da ya shafi haji. Hadha manhajul anbiya, wannan shine tsarin annabawa. Kuma mun ga haka a hadisin Mu'az bin Jabal. Yawa a cikin saƙon da aka mai akwai sallah, akwai zakka, amma da ya je abin da aka fara cewa ya kira zuwa gare shi shine la ilaha illallah. Domin zakka tana ƙarƙashin la ilaha illallah, sallah tana ƙarƙashin la ilaha illallah. So idan bai fahimci la ilaha illallah ba, to sallar ma da wuya ka ganta sallar da ake kira sallah. Yau me ya cutar da al'umma mu da yawa? Zaka ga babu ibada da take mafi sauƙi wanda ake yin ta kullun irin sallah. Amma ka san abin mamaki, ita ce ibadan da mafi yawancin masu yin ta wallahi ba su iya ta ba, kuma ba su damu ba. Wallahi ka ji na ce maka wallahi, in ka kasa masu sallah kashi 100, in ka ga dama ka ce kashi 75 wallahi ba su yi sallah ba, ba su iya sallah ba. Tun daga tsayuwa za ka sha mamaki, balle a zo ruku'u, kowa da yanda yake tsaye da bayansa, kowa da inda yake tsaye da kansa, balle a ɗago, balle a je sujada. Me ya ja? Saboda ba mu tsaya mun karanta ko an karantar da mu ba, kuma sannan wani abu ne da muke gina shi akan haka muka taso a kai, ko haka na saba, haka na saba bai mai da abu daidai. Ya kamata mu san wannan. Daidai shine abin da Allah ya shar'anta a bisa harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka yi daidai da karantarwansa ka yi daidai, in ka saba koman tsarin da kai a ciki Allah baya santa. Allah ya kare mu da tabewa. Malin ya ce fa kullu rasulin, duk wani manzo da ka sani a duniya, awwalu ma yabda'u bid-da'wa, farkon abin da yake fara kira da shi, yabda'u bi shahadati an la ilaha illallah, yana farawa ne da kalman shahada. Fa yad'u ila tauhid, ya kirayi mutane zuwa ga tauhidi, wa ila tashihil aqida, ya kira mutane zuwa ga inganta aqida. Aqida ta zama miƙaƙƙiya, gyararriya, aqida salafiyya, aqida irin ta mazan jiya, sahabbai da ɗalibansu da ɗaliban ɗalibansu, sahabbai waɗanda suka halarci wahayi madaransa yana sauka da zafi-zafinsa, sun ga wanda ake wa wahayin, sun ga maganganunsa, sun ga abin da ya kore, sun ga abin da ya tabbatar, sun ga yadda ya yi sallah, sun ga yadda ya azumi, sun ga yadda ya aure, sun ga yadda ya kasuwanci, sun ga yadda yake mu'amala, sun ga yadda yake komai da komai. Dole sai idan mun gyara aƙida. Shi yasa duk wahalhalu da al'umma take sha a yau, wallahi tallahi, gurguwar aƙidoji da ke tattare da mu yana ɗaya daga cikin abin da ya injiniyarin wa'annan matsaloli. Kuma ba mu damu ba. Wani yana ganin to me ya aƙida, ba za ka gane ba. Thumma ba'da dhalik ya'muruhum bi baqiyati awamirid din. Sannan bayan aƙida ta zama ingantacciya, sai ya umarci mutane da sauran dokoki da umarce-umarce na addinin musulunci. Malin ya ce falau faradna, da muƙaddara annal mujtama'a, al'umma gaba ɗaya, sara ba'idan anir riba, a ce environment na al'umma gaba ɗaya, gari gaba ɗaya, unguwa gaba ɗaya, kasuwa gaba ɗaya, sun nisanci ta'amali da riba a kasuwancinsu. Haihata haihata, ba ta yadda za a yi riba ya shiga cikin harkokinsu. Wa yuhafizu ala sala, a ce wa'annan al'umman suna kiyaye sallah, Suna sawun gaba. Wa tamtali'ul masajidu, masallatai na cika da mamu, masha Allah. Kai wa kullul a'mali tu'mal, da duk wasu ayyuka na nagarta na addini da ake aiwatarwa suna aiwatarwa, lakin laisa hunaka ikhlasun fi tauhid. Amma inda aka samu matsala, babu ikhlasi a tauhidi. Kaji bayanin da malam yake. A kaddara mutane ba sa cin riba, masha Allah tabarakallah. A kaddara mutane na ƙoƙarin tsare sallah a cikin jam'i. A kaddara masallaci, alhamdulillah, masha Allah tabarakallah, yana ɗiban fasinja yadda ya kamata, amma fa babu tauhidi. To fahum yad'una ghayra Allah, ta yanda in musiba ta zo, wurin wani Allah suke neman agaji, shi suke neman ya yaye musu. Yad'una al-anbiya, annabawan Allah suke kira, wal awliya, waliyai suke kira, was salihin, mutanen kirki suke kira, wal qubur, kaburbura suke kira. Aje kan kabari a ce ya shehuwa ne, ya waliyuwa ne, ya dan marina, ya Shehu dan Fodiyo, ya Inyasi, ya wane ne. Wallahi fala fa'idata fi a'malihim, babu wata fa'ida da za su samu a cikin wa'ancan ayyuka. Ha'ula'i laisu musulmi, wa'annan ba musulmai ba ne ba. Mahama sallau, duk yadda suka yi sallah, wa samu, duk yadda suka yi azumi. Ka je ka duba littafin malai ce min sharhi Sheikh Al-Fawzan ala kitab tauhid. Ka je ka duba sharhin da Malam Al-Fawzan yayi akan kitab tauhid, I'anatul Mustafid sunan littafin kenan, shafi na 101. To ƴan uwa, ko a nan muka tsaya, kai baka hararowa kanka haɗari ba. Al'ummar musulmi nawa suke shirka da Allah? Al'ummar musulmi nawa suke kiran shehinai? Al'ummar musulmi nawa suke cewa in sun samu shehu ne, in sun rasa shehu ne, shi yake bayarwa? Har ma ya kai a cikin al'umma da suke cewa ciki shehu ke busawa. Ko ba ku taba jin waƙan ba? Gashi ana yi da Hausa. Ai abu ne da aka rubuta da Larabci. Da an faɗa a ce to sharri ne, to Allah ya kama su, lokaci yayi. Yawa daman ka'idan kenan. Shehun ya ce wa iyyakum wa ifsha'u sirr, ahir na ja kunnan ku banda tona sirri. To yan baya sun ci amanan na gaba. Eh, su ba su da haƙuri, da haka sun zo suna tona asirin. Akwai abubuwan da ko ba ka da ilimi, wallahi lafiyan hankali zai ce ƙarya ne. Ina fata kun fahimta. Lokaci yayi ne? وعن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ بخ، خمس ما أثقلهن في الميزان: لا إله إلا الله، وسبحان الله، والحمد لله، والله أكبر، والولد الصالح يتوفى للمرء المسلم فيحتسبه. رواه البزار ورواه النسائي وابن حبان والحاكم عن أبي سلمى رضي الله عنه، ورواه أحمد عن أبي أمامة وصححه الألباني. حديث ثوبان مولى رسول الله ya ce manza Allah ya ce bakhin bakhin, wato kamar ka ce madalla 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 madalla, wai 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 wai, kai kai kai, khamsun, wayannan ababe biyar, ma asqalahunna fil mizan, me yayi nauyin su a cikin sikeli ranar tashin kiyama. Ababe biyar ɗin da annabi zai faɗa, ya ce me yayi kai mamakin nauyin su, nauyi ne wanda ya wuce misali, ba za ka iya misaltawa ba. Faɗin la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Mun samu nawa? La ilaha illallah ɗaya, wa subhanallah biyu, walhamdulillah, wallahu akbar, wal waladu salih.
Da ɗa na ƙwarai, yutawaffa lil mar'il muslim, da zai mace ya rasu wa mutum musulmi, fayahtasibuhu, kai da ka rasa ɗan sai ka yi ihtisabi, ma'ana ka nemi ladan musiba na rashin wannan ɗa a wurin Allah. Ladan da za a baka nauyinsa ya kai nauyi, nauyinsa ya kai nauyi. Faɗin la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, wannan shi ne za ka yi ta faɗa. Ko faɗa mu ji? A kun yi kuskure, ku fara. Wa ya haddace la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar? Wa ya haddace? Na'am. Wallahi inda ni ne kai ina kasuwa ɗin nan, Allah na ai baki ne sai ta motsi. Kwastoma ya sabu Allah ka karɓi kuɗi ka karɓi lada. Amma fa ƙarya kake Alhaji Ibrahim, saboda wallahi shedan ba zai bari ba. Ayya, ai duk wani abu mai nagarta kaga shedan, wato ƴan uwa na sakaci da lamarinsa. Yanzu da kun karanta hadisin wanda ya je shiga kasuwa ya karanta, za a bashi lada miliyan, a kankare mai lada, a kankare mai zunubi miliyan, a ɗaukaka mai daraja miliyan, a yi waye miliyan. Wallahi in ba ta ɗoro ba sai ka gama zama a rumfan tsaf, ka fara ma hadada. Na faɗa jiya fa aka yi karatun nan fa, ce to barin fitan yi, sai ka sake mantawa.
Kamar wannan addu'a na shiga kasuwa za su kamar yadda ya ɗan kasuwa din in mutum ya sai ya tsaya ya karanta.
Na menene za ka tsaya? Na menene? Kai da ba ka tunkaro kasuwa ba? To ka san ka shiga kasuwa shikenan, khalas, karanta ta, karanta ta. Yanzu kaga irin wannan zikirin, kana tafiya kana la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. To amma yanzu wani ya ga bakin ka na muzu ce kai wani masifar rayuwar nan ta yi yawa. Me ka gani? Ce wallahi wani na gani, wallahi suruta yake yi. Kai kana munajati da Ubangiji, wani na maka kazafi. Kuma in ka saba da ire-iren wa'annan abubuwa, wallahi ina gaya muku da yawa daga cikin ɗawainiya da matsalolin rayuwa Allah sai ya ɗauke maka shi. Wallahi duk abin da za ka yi, ka nemi taimako da Allah, ka daina gabatar da dabarunka, ka daina gabatar da wayanka. To kaga irin ta kenan, gashi yana ta turo takarda dan ya ji ana faɗan falala, waya ya tsaya, ni ma na goyi baya tsaya. Bari mu gani, ina ganin sati mai zuwa za mu gama littafin nan in Allah ya so yadda. Kuma ga littafin da za mu sa na gaba, A'lamus Sunnati al-Manthura li'tiqadi Firqatun Najiya na Sheikh Ahmad Al-Hakimi ko Al-Hakami, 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 an gane ko? Wanda shi wannan babban malami Al-Hafiz Ahmad Al-Hakami ya rasu hijira na da shekara 1377. An gane ko? Shekara ta 1377. To yanzu yau shekaran shi nawa da rasuwa? Bai wani daɗe sosai ba ko? 1300, yanzu muna da 445. To shekaran shi nawa kenan? 100 da nawa da barin duniya? Da barin duniya shekara 68 da barin duniya, rasuwan malam kenan. So wannan littafi za ku sha karatu da baka taba ji ba. Wannan littafi sama da shekara 20 na mallake shi, saboda a lokacin muna makaranta Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu mun ta cin littafi da ƙwaƙwalwanmu. Ba mu da karaka ba ga tambarin mu iqra bit tama'ud. Ni ba ni na manna ba, wanda suka bani littafin.
Ina da Ibn Kasir, ina da waye, ina da waye, duk da ƙwaƙwalwa ta Allah ya bani, amma fa da ni ba. Eh wallahi a'a, da ni. So kawai takardu ne za a kawo maka, ka karanta cikin ƙasa da minti 10 ka ba da amsa. Na yi na ɗaya, shi ne aka bani wannan littafin. Za ka taɓa shi ko za ka samu falala? Ba abin da za ka samu. Yawa. So kuma alhamdulillah, insha Allahu kafin dai abin nan littafi zai zo, kuma idan an zo insha Allah duk mai neman ƙarin bayani ga Malam Umar da Malam Murtaza zai ji sako na littafin daga inda za a kawo. So insha Allah ta'ala za mu yi karatun littafin nan sosai, akwai fa'idoji da yawa. Littafi ne wanda ya ƙunshi tauhidi. Yawa, ba muna tauhidi ba, akwai wasu abubuwa ma watakila da jinsu kake yi, me ya hakikanin su, duk malam zai gaya maka. Kuma mizan littafin duk abin da zai kawo maka, zai kawo maka dalili daga Qur'ani da hadisi. Yawa, zai kawo maka in ya ce kaza to sai ya nemo maka dalilin a Qur'ani, sai ya nemo maka dalilin a sunna. Allah Ubangiji ya datar da mu, abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Sannan insha Allah ta'ala akwai seminar da ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Niger ta shirya, wadda za a gabatarwa da limamai da malaman islamiyu da masu da'awa dangane da abin da ya shafi saitin hamma da gyaran kafirito ta hanyar sisi ta zance da wasu abubuwa da ike da alaƙa da mu, wanda za a yi rana Asabar da Lahadi 4 da 5. Za a fara program ƙarfe 8 a tashi na safi, a tashi ƙarfe 4, akwai dai break. So yan uwa, akwai takardar masallaci wanda na ba Malam Murtaza, so ana gayyata ranar Asabar mai zuwa za a yi wannan program ɗin. Allah ya ba mu ikon halarta kuma ya ba mu ikon amfana da abubuwan da malamai za su karantar da mu a wannan taro. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya yi mana damuwa, ya yi mana baƙin ciki, ya yi mana fituntunun duniyan nan. Ya Allah Ubangiji, a masallacin Bosorot, a masallacin Bosorot, a masallacin Bosorot a nan za a gabatar. Kuma ina jin kamar suna cewa har da ma mata yadda suka raba abubuwan nasu. Na'am?
Addu'an na shiga kasuwa, ka manta sai da ka shiga cikin kasuwa ka tuna sai ka kai.
Eh, sai ka yi, sai ka yi insha Allah. Amma dai ai shi addu'an ya ce in za ka shiga kasuwa. Yawa, kamar na shiga bayan gida ne, sai da ka shiga bayan gida shaidan ya harare ka, ko ba ka ba ne? Ai za ga wasu da kulu, wani kulu a nan, wani kulu a nan, wani a ƙirji. Allah hararan aljani. Zo kana wani waye cin ko wani ne, aljani ya harare ka kai baka sani ba. Je ka tambayi malaman da suka sani za su gaya maka. So kar kuma ka nufo ni, ni ba mai ruqiya ba ne, ba na magani, in ma ka zo ka bata kanka lokaci. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.